Saurari Bakanwa Rediyo a manhajar sadarwa ta www.bakanwaradio.com domin sanin tarihi, al'adu, tsarin zamantakewa da rayuwar al'ummar Afirka. Bakanwa Online Radio, naka shine naka.
Zama da aure yana da daɗi, yana da dace ma'aurata. Shi soyayya da daɗi.
Barkanmu da wannan yammaci, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Juyin Zamani, shirin da muke waiwayar yadda rayuwar al'ummu ta kasance ta fuskar auratayya. Kamar yadda muka sha faɗa, shirin yana kallon yadda ƙabilun Hausa da Fulani da Kanuri da Nufe da Bashama da shauran dukkan ƙabilun arewacin ƙasar nan suka gudanar da yanayin auratayyarsu a gargajiyance. Hikima shine domin mu yi koyi daga wasu abubuwa da za mu ɗan fusga a cikin wato yadda suka gudanar da al'amuran, abin da ya shafi kunya da alkawari da amana da makamantansu. Bari mu ji yadda muka yi hira da wata dattijuwa wadda ake kira Malama Asabe Unguwar Fage, wadda ta fito daga kabilar Gizmawa. Gizmawa. Muna fata za ku kasance tare da mu don mu ji yadda kabilar Gizmawa suke gudanar da tsarin auratayyarsu. Bari mu saurare su, bismillah.
Misali, idan yaro ya ga budurwa a ƙabilar Gizmawa, da farko ina santa da aure, ya yake fara yi?
Yadda abin yake mu a wurinmu, ana lura da uwar yarinya, irin yanayinta da biyayyanta ga 'yan uwanta, ga 'yan uwan miji.
Haka.
To saboda haka kuma shi ke kan aka lura da wannan, tun tana shayar da ita, sai wani gidan za zo su ce suna riko. Za su ce suna riko. Kan an san uwar mai ladabi, mai biyayya, nutsatsiya ce, to daga ta haihu sai wani gidan ya zaburo ya ce suna riko. Yawwa, to shikenan, idan aka yi haka, tun tana ma karama haka sukan ɗauke ta su tafi da ita gidansu, su je su wuni da ita, su yi komai. Har yaron ya ɗan taso mai ɗaukan ta, ake cewa matarka ce, sai ce wannan ɗin ne mata na, sa ce eh, matarka ce.
Kamar da wasa.
Kamar da wasa. Haka kuma za a yi auren. Idan kuma kan ta ɗan data ta kai kamar shekara irin 10 ɗin nan ko 11, to takan je gidan iyayen shi. To daman sun riga sun saba tun suna yara ai.
Haka haka.
Sai ta je gidan iyayen. Idan ta je gidan iyayen, to sai ta yan kwanaki, ta musu ɗan shara, ta ɗan wani abu, sai ta dawo gida. Ana kiran shi aza. Aza ake kira, sake ce wanda ta tafi aza. Wani yare ne daga wurinmu, kamar gidan sirikanka ka tafi gidan iyayen, kuma ka tafi gidan sirikanka, je ka yan kwanaki ka taya su aiki.
To shine aza.
Shine aza, eh.
To ina jinki.
To shikenan, daga nan kuma idan aka tafi, tana nan tana nan har ai biki. To kan za a biki, shi daman su mu a rayuwar mu ba mu san cewa wai saurayi zai ce yana son wance ba. Iyaye su suke zuwa su je su nemo.
To su nemo auren a madadin shi yaron.
A madadin shi yaron.
Haka ne.
Su ba su suke zuwa ba. Saboda haka shi yaro bai san zance, zai je ji wai wai ana faɗa. To idan aka yi wannan kuma shi kenan, an ba an yadda an ba, sai a yi irin wani abu da ake cewa balanno. Wani abu ne da ake tuka shi haka a nan kamar yadda kuke yin nakiya. To mu kuma shan za a yi kuma zuman sigan da za a hada da shi din, a jeji itace ne za a je a karyo. Idan aka karyo itacen, to shi ya fi siga zaki.
Balanno.
Balanno, eh. Shine sai a zo a yi da shi, a tuka, a tuka shi haka, sai a shanya shi a faifai, a tabirma haka za a sanya shi, na ci da shi balanno. Kuma ana yin lamba. Lamba kuma kuna ci da shi tubani nan ko?
Eh, lamba ba.
Eh.
Tubani ƙwarai.
Tubani.
To ina jin ki.
To daga nan kuma akwai gogale. Kuna, ban san me kuke kiran shi a nan ba, da wake da abin nan, sai a nemo ganyen kargo.
To ina jin kulele kenan.
Yawwa, sai a sa shi a ciki.
Ko ganyen masara haka ana iya naɗewa ciki sai a sa sai a dafa shi. To za a yi wannan bikin, a yi su kunu, a yi komai da komai a yi. Shine ainihin bikin mu. Mu kaya a lefe ake sakawa. In man turmi ɗaya ne, in man rabin turmi ne da ɗan kwanne, a lefe ake sakawa.
To.
Da su kayan shafe-shafe da ƴan kunne da komai, to a lefe ake saka.
Eh. Duk gaba ɗaya.
Gaba ɗaya a lefe za a saka a jaɗa.
Shi ya lefen yake?
Lefen ni ban san me sunan shi da Hausa ba. Lefe ba akwai shi a nan, to ban san abin nan.
Eh. To, to, na ji dai kamar taskira yake.
Yawwa, kamar taskira ke, kuma da irin abin kaɗinta da su mazarinta da su auduganta da abin gwata duk za a haɗa a kai.
Eh.
Da komai da komai nata za a haɗa kai.
Eh.
To shine za ta zauna tana kaɗi, kaga wannan kamar sana'a kenan.
Haka ne.
Tana yin auduga tana sayarwa. Yawwa.
Eh.
To shine daga nan kuma sai a biki a haɗa a kai amarya gidanta. Ba mai san wai saurayi tafi zance irin wannan, mu sai yanzu muka sani. Da mu ba mu sani ba.
Da ba a yi. Ran yaushe ake fara biki a ƙabilar Gizmawa?
Kabilar Gizma suna fara biki wani lokaci Asabar haɗa da Juma'a, har suka yi kamar kwana 4 ko 5 ana yin bikin.
Eh. Eh.
Saboda ka san mutanen ƙauye za su zo.
Eh.
To a nan ne ake yi.
Haka ne. To misali akwai wata waƙa da ake yi wadda za ta nuna cewa a wannan bikin na Gizmawa ne ko babu?
Waƙa da kaɗe-kaɗe har da gangama. Ana ce da shi kan jama'a ne, ba zan iya ba, ni na zama ba Kanuwa shekara 40 da wani abu a gari.
A Kano.
Eh?
Wato da za ki ɗan rera da masu saurare sun ji daɗi.
Ni ba zan iya ba, ni na zama ba Kanuwa.
Kin zama Kano a?
A ni na zama ba Kano shekara 42, kana Kano?
To amma kina jin yaren?
Ina ji mana.
To misali yanzu ƙabilar Gizmawa da suke Kano wanda za su ji mu a rediyo, kiya iya ɗan yi musu magana da Gizmanci ko da ki gaishe su?
Eh, zan iya mana.
To bismillah.
Iyu gazara wanya fitiskun. Nan da makon dawa kwaɗa tukun. I magirabai i da tukun da wani donas kun gane kun da tukun, amma nan da makon kun ga kun ke shi kenan i ne asabi mun yamma wani Alhaji Muhammadu Tura gidin dogani da kusaban layi.
To sai ki fassara da Hausa, me kika ce?
Wannan abin da na ce, ‘yan uwana da muke nan garin, mun zama ba baƙi ba a nan garin, ina gaishe ku.
Haka.
Ni ban gizimiya ce, kabila kaza, ni ce gazara, ni ce ‘yar gidan Alhaji Muhammadu Tura, kuma da ƙanin shi dogoni ne.
Haka ne.
Yawwa.
To mu koma waccan hira da muke yi ta aure. Yanzu an yi biki an komai, yaya ake a kai amarya ɗakinta?
Amarya ɗakin ta mu jere, ai lokacin mu kasan ana adon tukwane da ƙore.
Tukunya da ƙwarya?
Eh? Da ƙore a mishi zane mai kyau ciki da baya.
To.
Idan aka mishi zane kuma akwai wanda za a ɗan kikkifa haka akan ƙwaryan, akwai wani wanda za a sa a ragaya.
Eh.
A jajjera sa kewa a ɗakin haka, tukwanen kuma a masa ado.
To.
Sai a jajjera su suma haka.
To misali shi ke bayan su iyayen ango sun kawo lefe ɗin can. Shi ango akwai wasu wahalhalu da ake sa rai zai yi ne?
A ango akwai walhalunu, akwai gayya abokanan shi mana.
Haka.
Da za a yi sigi na abokanan su, girke-girke daban, kuma a je a aje kiɗa, a haɗu a dinga rawa. Mata su kuma nasu ɓangaren daban, maza kuma nasu ɓangaren daban.
Suna yi kowa daban.
Kowa da nashi. Ai ta ai rawan nan na ƙarfafa.
Haka ne. Da ganga.
Da ganga, ana dukan gangan, su ma mata an su ma can suna ana kiran gangan sunan shi kanjam. Kanjam sunan gangan.
Haka ne.
Eh, a nan ake saka shi.
A ƙafa.
Tsakakanin gwiwa ba.
To, to, to.
Nan ake kaɗa kuma ana kaɗa shi, su kuma suna rawa, na mata kenan wannan.
Na mata kenan.
Eh, na maza kuma katuwar ganga ne wadda ake ɗirkar ta ɗin nan.
To, haka za a yi ta yi.
Eh. Amma ba za a cakuɗi maza da mata ba.
Ba cakuɗa maza da mata.
In ba cakuɗa maza da mata.
Ba kamar yanzu ba.
A ba kamar yanzu ba. Su ɓangaren mata can daban, ɓangaren samari kuma matasa su kuma nan daban.
Haka ne.
Haka ake yi. Ba a cakuɗa.
To amma ba cakuɗa. Haka ne. To amma kwana nawa kuke ana wannan bikin aure?
A bikin aure ana ɗauka kan 'yar mai hali ce ko 'yar wani babban manomi da sauransu, ana ɗaukan bikin ya kai kwana 5 ko 6 haka zuwa 7, duk ana wannan bikin.
Ana yi.
Eh.
Kamar waɗansu ƙabilun in za a kai amarya ɗaki sukan ɗora ta a kan doki ko godiya ko wani abu dai. Ku a ƙasa ake tafiya ko akwai?
A'a, amarya dole dora, mu ma kan doki muke ɗorawa. Da yar yarinya mai ban san sunan shi da Hausa ba, akwai wata yarinya mai zama wata yar karama.
Kuma? Eh.
Eh, 'yar zaman ɗaki.
Yar zaman ɗaki, to ita ma haka, ita tana gaba ɗora su a kai ta yar zaman ɗaki, ita kuma tana ba a kai su. Kan kuma wurin ba nisa sosai ba ne, za oran da za a saka mata ɗin za a jera su, a sa wani tsin, akwai wani itatuwa da ake sa aka sai a nan da ɗaki da farin kyalle irin saƙi ɗin nan, sai a ɗaura. To 'yan matan a jere suke haka, shi kuma nan ɗaurin ƙoren a jere haka za a jera a wuce gaba tafi da shi.
Da mata iyayenta kenan?
Iyayenta da 'yan uwanta da yayyanta wanda za su kamar da ake kai amarya a nan. To haka da wannan kore da nake ga maka, an zana cikin su da bayan su, an jera su, an kawo wani itatuwa gefe da gefe na an sassaka su, an kifa, an sa farin kyalle an naɗe su, haka za su jeru suna wucewa.
To gashi yanzu a zikin ce da ni ita amarya tun tana karama ake wato nuna ana santa. To idan an yi auren ana je ka idi ka dawo irin na wannan zamanin, ko akwai rikon aure a wancan lokaci?
To ai rikon auren ma idan iyayen suna nan a gidan ma, idan kika ce ma ke a baki yar ma ta haifa a gidan ki, kin daina musu hankali.
Su iyayen yaro?
Eh, komai su suke a nan, komai.
Wato ba tafi ka mutu suke wa ango ba.
To ai daman abun na gargajiya ne tuntuni, saboda haka kan uwarki tana da hali mai kyau, tana da biyayya. To tana haihuwa sai a je a dinga riƙon 'ya'ya. Sai a ce muna riƙo yawa. To saboda haka ba wani cewa sai dai ka an ga yarinya ce da ɗan wani matsala, to sai iyayen su zo su ɗauke ta. Su ma iyayen na gida kuma su ce dan ba mu muka haife ta a dai ta rigima, amma su za su riƙe ta, za su yi komai, a mata wanka, a mata komai da komai.
Haka ne. To misali yanzu ga abubuwa na zamani da yake faruwa, da an yi aure an kashe kuɗi sai a ce kuma aure ya mutu, ba a je ko ina ba. Wani kira zaki da mata, yara, 'ya'yanki da jikokinki?
Eh, abin da zan yi kira ga mata, manyan mata da suke da 'ya'ya da jikoki, su yi ƙoƙari su koya ma 'ya'yansu girki da ladabi yadda ake zaune a gidan miji.
Yaran mu yanzu wani abincin da ya gashi nan ne.
A yara yanzu me suke dafa abinci? Yanzu abincin da za a dafa da naman kaji da kuma yara yanzu, matar daɗin kan ta dama kabu da daddawa ya ji wake da kuka, ba za ka ci nata mai naman ba. Iyayen yanzu ba sa koya ma 'ya'yansu girki, shi yasa auren yake. Duk namiji fa yanzu yana sai ga matar shi Ta iya girki, tana da tsafta, ya ga gidan shi tsaf, to sai a zauna lafiya da shi.
Ta iya girki. Haka ne.
Amma wani ba wani abincin kirki ba, taliya ne wannan tafasa ɗaya, kuma wai ba za a ilkanta shi a yi shi ma da ma zai ji daɗi ba. Wani miyar an kaɗa ta miyar kuka ga tana kumburi. Iyaye mu mata mu koya ma 'ya'yanmu girki da biyayya da ladabi da tsafta. Matar yanzu kana zaune za ka je ka kawo, ka fito da kaya daga kasuwa ka zo, ba za ta tashi ta karɓi kama sai ka kai mata haɗaki.
Wanda ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne. Mijinki yana zuwa kina ganin shi da ka sai ki gub ki tashi ki je ka san da zuwa, ka da lafiya, san da zuwa, ka da lafiya, har ku shiga ki je ki karuwa ki bashi. Amma yanzu sai ya ja dire mata tsakar ɗaki.
Saboda yar gata ce ita.
Eh.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Yanzu kamar misali a duniya zaki shekara kamar nawa?
Ni yanzu na da shekara 78.
78?
Eh.
Ga kuma wata 78 ɗin na jiran ki.
Allah dai sa mu cika da kyau da imani.
Amin, na gode ƙwarai da gaske.
Sannu ka dai.
Hajiya Asabe ko?
Eh.
To madalla.
Hajiya Asabe.
To madalla, kun ji yadda ta kasance tsakanina da Hajiya Asabe da ke unguwar Fagge, yar kabilar Gizmawa, wadda ta yi warware mana zare da abawa dangane da al'ummar Gizma, yaya suke gudanar da harkokin auratayyarsu. Ban sani ba ko kun kiyaye darasin da aka ɗauka a cikin wannan hira da muka yi da ita. Kamar yadda muka ce, ba za a koma gidan jiya a ce an yi lefe da ainihin kore da abubuwa irin wannan ba, amma ta fuskar halayya da mu'amala, yaya al'ummar Gizmawa suka yi rayuwa kuma suka fidda ayi ga rogo, suka yi rayuwa ta aure ta ban sha'awa ta mutunci da sauransu. Daga cikin abin da ni dai na fahimta a nan akwai alkawari, domin an ce za a dinga wato riƙon yarinya tun tana jaririya har ta fara tatata, Har ta kai munzalin shekara 10 inda za ta dinga zuwa gidan yaron da aka ce an aura, za a aura mata, har ta kai munzalin aure, har a yi auren shekaru masu yawa irin wannan, Allah ƙalla shekara 10 ko 20 ba kaɗan, alkawari yana nan. To gaskiyar magana ya kamata al'umma wannan lokaci ya zama mana wannan darasi ne na cewa yaya al'ummar wannan zamani ya kamata su kiyaye alkawari, musamman abin da ya shafi aure ɗin da muke magana. Na biyu, akwai batun cuɗanya maza da mata. Wato kamar yadda Hajiya Asabe take gaya mana, duk inda aka kai da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da hidima, mata na kaɗe-kaɗensu, maza na kaɗe-kaɗensu, amma ta ce gaskiyar magana ba a cuɗanya tsakanin maza da mata. Wannan shi ma abin a duba ne, musamman ka kalli ɓangaren addini. Sannan ta ce iyaye ba su wa 'ya'yansu, wato angwaye, tuƙin tafi ka mutu. Su suke tallafa wa yaro in an samu ƙaruwa, an haihu, su suke taimaka masa wajen yadda zai yi riƙon auren, ba ya zamana cewa suna Katsina yana Daura ba a san abin da yake ciki ba. A'a, suna taimakawa ta yadda auren zai danko har ya fahimci yadda ake zaman aure har ya riƙe da sauransu. Sannan ta koka da cewa 'yan mata yanzu ba sa tsayawa a koya musu girki, kawai abinda suka iya su a tafasa taliya shikenan ko indomi a ci, ita ba jiƙaƙƙiya ba, ita ba ainihin ɗanya ba, ita ba dafaffiya ba. Amma yadda za a zo a da wancan lokaci a shirya girki ba nama ba komai, to ta ce yana nema ifi wani girkin na yanzu da aka yi shi da kaji da tarkacen kaya da ake yi na ƙara girki ɗanɗano, sai ka ji daɗinsa bai kai ba. Wannan ta ce alhakin iyaye su tsaya su koya 'ya'yansu girki, musamman ma yadda maza ba abin da namiji yake so irin ya zo gidansa ya ga wato an zo da abinci mai daɗi wanda zai zo da abokansa. A ƙarshe ta magana cewa akwai buƙatar mata da miji ya zo a tarbe shi, a karɓi kaya, kar a bari wai ije shi zai dire miki a kicin ko a ɗaki. A yi masa sanda zuwa, a kawo ruwa, a girmama shi. Wannan yana da taimakawa namiji wajen kiyaye hakki da mutuncin matarsa. Bari mu ji na farko wanda zai sharhi akan abin da muka tattauna. Alaikum assalam.
Barka da yamma.
Barka ka dai, ke magana?
Alhamdulillah, suna na da zai muna shawara daga nan da jaya.
Malam Nazifi, muna jin ka.
To alhamdulillah, ba ka ɗan sharhin da kai, akwai wani abu ne ma kuma ne sun kaye da shi a cikin wannan aure da ke zama. Baya ga ita kanta yarinyar ta ga akwai kiyayya mata shigo da yarinya za a ba da ita tana da kankanuwa. Amma kuma ta taso ta bijire wannan kamar haifan da iyayen ta suka yi wata bata san ma wace ce ita ba.
Haka.
Babu shakka wannan abu shi ma na yi tsinkaye da shi, kuma kaga abu ne matuƙar kyau, kuma tun da gashi nan in aka yi auren sai a shekara da shekaru.
Gaskiya ne.
Yaran ba su san kansu ba, gashi nan aka haɗa su, kuma akwai biyayya ma dai, kaga an fara koya mata da tarbiyya.
Tarbiyya tana abin nan.
Mijin da za ta aura haka ta dan taya su wani aiki haka kamar sai.
Haka ne, to madalla. To madalla Nazifi, wato muna fata dai tun daga alama ba ya aure ba. Bari mu ji mai ƙoƙari na gaba.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, yayan malam Ƙofar Na Isa, jika ga aminan juna.
A gurguje, yayan malam.
To gaskiya ne kamar yadda na ji.
Yayan malam, ayya ta katse maka, bari mu ji wani sai ka sake jarabawa. Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam Ibrahim Mandawari, fatan alkhairi a gare ka.
Madalla.
Kuma kana tare da Mubarak Muhammad da Kona Police Station. To gaskiya a wannan shiyar da aka yi da wannan baiwa Allah.
Hanzarta, lokaci yayi? Ayya.
Na fahimci suna abubuwa masu muhimmanci a wannan hiri. Gaskiya kira na shine ya kamata matasa ɗan uwana a samu a yi koyi da wannan abu da wannan mata ta faɗa ta yadda za mu inganta rayuwarmu ta aure ta nan gaba.
To mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode. To masu saurare, kun ji yadda ta kasance, kuma da fatan mako mai zuwa za ku kasance tare da mu da ni Ibrahim Muhammad Mandawari. Ku huta lafiya.